Duk da irin matakai daban-daban da hukumomin Nijar ke ɗauka don hada 'yan ƙasar tafiya cirani zuwa wasu ƙasashe, musamman ƙasashen da ke maƙwabtaka da Nijar, har yanzu 'yan ƙasar ba su daina ba. Yanzu haka dai ƙasar Algeria ta koro wasu da suka je ƙasar cirani da suka shiga ƙasar ba bisa ka'ida ba a cikin wani yanayi na kunci da wahala. Wasu daga cikin 'yan ciranin sun bayyana irin wahalar da suka sha a hannun jami'an tsaron ƙasar Algeria.
Zuya iya wuya, yanzu kana ga a kohe na taho bulbul, amma hanyar nan din na bi na rami, ana biye da ni a guje ba ta da kariya nan inda suka je suka tara mu, tsakanin da Allah ko takalmi ba wanda suka barwa.
Ni har su ma na yi wannan warin na cikin ɗakin da aka samu na fitsari a nan, kashi a nan, a masama aka ɗauke ni ma, suka ɗauke ni suka kai ni likita. Wallahi gaskiya Alje akai wahala. Da safe suka je suka iske mu. Mu sa ba kaya a jikin mu ma.
Askara suka kamo mu, wanda yaran namu ga sanan kayan jikinsu ma ba su, suka je suka kamo mu daga mu har yaran mu, suka mana kaman wulakanci.
Amma domin Allah, domin Annabi, a dinga tagaza mana saboda mazan mu da matan mu, gaskiya gaba ɗaya wahala muke hiya. Aiki muka tahi, mutunci babu, he wahala, yara ban riguna, matan ma haka, mu ma babu riguna.
Hukumar da ke karɓar 'yanci ranin da aka koro daga wata ƙasa ta ce dukkanin 'yanci ranin da Algeria ta koro kusan 1,800 na samun kulawar da ta dace, ko da yake mafi yawan su na cikin damuwa. Suleiman Isaka, jami'i a hukumar da ke karɓar 'yan Nijar da aka koro daga wata ƙasa.
Zawa da suka yi wurin mutum 1,800, kuma cikin su dai da kwai abin da ake samu kamar kullum, su ne yara, su ne mata, su ne kuma wasu dai can maza daban hakan ga. To, wagga magakin dai ita ce dai babba wadda take kumshe da mata da yara, suna zawa cikin manyan motoci mai balaguro cikin wannan abin da ba dai yanayi ba ne na kirki dai na yin balaguro mai kullum hakan dai suke zawa. Kowa ya san da kwai matsala. To, cikin wanga kakin na zuwa Alger, duk yawancin su mata ne da yara ƙanana wanda suke ta can suna barace barace ba. Mai yara zaman tun dai a sama ka duk wanda suke can masu kawo tallahi bisa kan irin wanga ayyukokin, tun can ake ba su tallahi.
La'akari da yadda ake samun karuwar 'yanci ranin da ake korowa daga wata ƙasa, hukumar kula da 'yanci rani ta duniya ta bullo da shirin wayar da kawunan 'yanci ranin kan muhimmancin tafiya akan ka'ida.